قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan majalisi na shiryar Alƙur'ani. Wannan shine majalisi na 24. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu da wannan Alƙur'ani mai albarka zuwa ga abin da zai kai mu zuwa ga aljanna, zuwa ga abin da zai tsiratar da mu daga wuta. Sa'annan kuma ya nuna mana dukkan ababai masu kyau, kuma ya nuna mana ababai marasa kyau. Allah Maɗaukaki ya ce wa hadainahum najdain, mun shiryar da ɗan adam zuwa tafarki guda biyu, an nuna masa gaskiya kuma an nuna masa ƙarya. Kuma Allah ya kintsa a jikin ɗan adam abin da yake zuwa ga gaskiya, Allah ya amintar da shi kuma ya kintsa masa, ya san cewa wannan gaskiya ne. Sai dai in yana da sarrai, sarransa ya hana shi bin gaskiya, amma ba wai dan bai san wannan gaskiya ba ne. Sa'annan kuma Allah ya kintsa masa a zuciyarsa abin da yake ƙarya ce ko ɓata ce ko kuma abin da yake ba daidai ba, kuma ya nuna masa kuma ya ba shi hankalin da zai iya bambanta cewa wannan mai kyau ne kuma wannan mara kyau ne. Kaga Allah ya yi wa ɗan adam gam da katar da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya. Shi sa Allah Maɗaukaki ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Tabbas Allah ya zo da lamul qasmi da yake cewa tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya yi baiwa ga mu'minai idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, a yayin da Allah ya turo da manzo daga jinsinsu, yatlu alaihim ayatihi, bi ma'ana wannan manzo ba aljani ba ne balle ka ce baka ganin sa, ba mala'ika ba ne ka ce baka ganin sa, mutum ne jinsin ku ɗaya. Allah ce yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da bayin Allah ayoyi na Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, sa'annan kuma yana karantar da su alqur'ani, wal hikmata, da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da yake mutane kafin zuwan wannan manzo suna cikin bata bayyananne kenan, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a wato jahiliya ana cikin wauta da maguzanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don ya fitar da mutane daga bautan mutane zuwa bautan ubangijin mutane, shine wa hadainahum najdain. Allah ya shiryar da mutane tafarki guda biyu, ya nuna musu gaskiya, ya nuna musu ƙarya, ya nuna musu mai kyau, ya nuna musu mara kyau. To duk wanda ya gyara ya sani, duk wanda ya bata ya sani, saboda Allah ya kintsa shi, jibilla ce fitariya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kintsa wa dukkan ɗan adam. Mai kyau ɗan adam ya sani, mara kyau ma ɗan adam ya sani. Shi sa wannan babu wata baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam kamar irin wannan baiwa, ya kintsa wa mutum ya gane abin da mai kyau da kuma abu mara kyau. Idan ya yi mai kyau ya sani, idan ya yi mara kyau ma ya sani, sai dai son zuciya ta sa ya karkata zuwa ga wato mara kyau. Sai kuma imani, wazi'ul imani da wazi'ul dini ya sa ya doge akan abu mai kyau wanda yake, saboda Allah ya riga ya shiryar da mu zuwa ga wato abubuwa masu kyau. Allah ya nuna mana kamar yadda ya ce inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Lalle wannan qur'anin yana shiryarwa zuwa ga tafarki mai ƙaƙƙi. Ya Allah ka ƙara shiryar da mu zuwa ga tafarki mai ƙaƙƙiya, shine tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shirya na alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.